Hukumomin Zamfara suna shirin yin sulhu da 'yan bindigar da ke addabar jihar. Ukraine ta roƙi Isra'ila da ta bata makamai. A ɓangaren wasanni, za ku ji yadda Barcelona ta lallasa Real Madrid da ci 4 babu ko ɗaya. Masu kallo, barkanmu da sake saduwa a sashen labarai da al'amuran yau da kullum na tashar Arab Hausa TV. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun rahotannin su tare da ni Amina Sabo Garba Fage. Gwamnatin jihar Zamfara ta ce kalaman jagoran 'yan bindiga Bello Turji na neman sulhu alamu ne na cewa doyin al'umma na karɓuwa wajen kawo ƙarshen hare-haren 'yan bindiga a faɗin jihar baki ɗaya. Jihar Zamfara dai na cikin jihohin Najeriya da suke fama da hare-haren 'yan bindiga da sace mutane. Sai dai ganin hirar da aka yi da jagoran 'yan bindigar Bello Turji ya sa kwamishinan tsaro na jihar DIG Mamman Ibrahim Tsafe mai ritaya shaidawa manema labaru cewa daman ƙofar sulhu na buɗe, sai dai kuma ba irin sulhun da aka yi a baya ba. Kwamishinan yaɗa labaru na Zamfara, Honorable Ibrahim Magaji Dosara, wanda ya jagoranci taron manema labarun da jami'an gwamnatin jihar Zamfara suka kira a Kaduna, ya ce akwai masu dafa wa 'yan bindigar baya wurin gudanar da waɗannan ayyukan, akwai kuma masu ba su bayanan jama'a na sirri, haka zalika akwai waɗanda suke kai wa 'yan bindigar abubuwan buƙata kamar su bindigogi, alburusai, makamai, kayan abinci da sauransu suna kai musu a cikin daji. Jihar Zamfara dai ta kwashe sama da watanni 3 a cikin wasu tsauraran matakan tsaro, wanda kuma jami'an gwamnatin da suka kira wannan taron manema labaru suka ce matakan sun haifar da ɗa mai ido, duk kuwa da kokawar da al'ummar jihar suka ringa yi a wancan lokacin. Tinubu ya buƙaci Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci da ta samar da wani sashe na harkokin addini. Tinubu ya ce hakan ne majalisar za ta wayar da kan mabiyanta domin tallata 'yan uwansu da ke neman shugabanci. Tsohon gwamnan na jihar Lagos dai mai neman ɗarewa kujerar shugaban ƙasa a zaɓen shekarar 2023, da yake magana a taron kafin Ramadan na ƙungiyar ta SCSN wanda ake gudanar da shi a Osogbo, babban birnin jihar Osun, Tinubu ya ce musulmai ba za su yarda a bar su a baya ba wajen shiga harkokin siyasar ƙasar. Yayin da yake neman goyon bayan ƙungiyar don cimma ƙudurinsa na son zama shugaban ƙasa, Tinubu, wanda ya samu wakilcin Asiwaju Musulmi na jihohin Yarabawa, Edo da Delta, Chief Tunde Badmus, ya jaddada buƙatarsa na ganin musulmi sun shiga lamuran siyasar ƙasar kamar sauran ƙungiyoyin. Tinubu ya bayyana cewa zai ziyarci ƙungiyar a faɗin ƙasar don samun goyon bayanta wajen cimma ƙudurinsa na son zama shugaban ƙasa. Rahotanni sun ce mai yiwuwa an kashe jagoran ƙungiyar ISWAP na yankin yammacin Afirka, Sani Shuwaram. Rahotannin sun ce Shuwaram da wasu mayaƙan ƙungiyar sun rasa rayukansu ne sanadin wani hari ta sama a yankin Marte da ke jihar Borno da ke arewa maso gabashin Najeriya. Kafar yaɗa labaran ta PR Najeriya ta bayyana cewa jiragen saman Najeriya, ciki har da Super Tucano, sun yi lugudan bama-bamai a yankin da Shuwaram ya kafa sansani. Shuwaram yana daga cikin 'yan ta'addan da rundunar sojin sama ta kai wa hari a Sabon Tumbus kusa da Kirta Wulgo a watan Fabrairun shekarar 2022. Hare-haren da aka kai ta sama daga bisani sun yi sanadin mutuwarsa tare da wasu mayaƙan ISWAP da ake yi wa jinya, ciki har da Abu Ibrahim Alhashimi Al-Quraishi. Amma da aka tuntuɓi kakakin rundunar sojin sama, Air Commodore Edward, ya ƙi tabbatar da mutuwar Shuwaram, amma ya ce jiragen saman yaƙin ƙasar tare da goyon bayan dakarun ƙasa sun kai farmaki a Tumbus da ke kusa da Kirta Wulgo a ƙaramar hukumar Marte. A watan Nuwambar shekarar 2021 ne mambobin Majalisar Shura na ISWAP suka naɗa Shuwaram mai shekaru 45 a matsayin sabon shugaban ƙungiyar. Kuna tare da gidan talabijin na Arab Hausa TV. Za ku iya bibiyar shirye-shiryenmu a kafafen sadarwa ta www.arabhausatv.com. Ku dakace mu.
تحية.
طيبة أعزائي المشاهدون الكرام.
Za a fara binciko yadda aka shigo da gurɓataccen man fetur a Najeriya.
إلا أن المتحدث باسم قسم الأعمال في الشركة النيجيرية الوطنية للبترول.
معنا اليوم ضمن فعاليات.
أيضا لغة هوسا مع كونها لغتنا الأصلية كثيرا ما تجدين الكلمة.
Za mu ci gaba da ba su haɗin kai da goyon baya, kuma muna godiya da hukumomin tsaro da gwamnati da take ba su haɗin kai.
أهلا وسهلا ومرحبا بكم في برنامج نجوم المستقبل.
Ku ci gaba da kasancewa da shirye-shiryenmu na Arab Hausa TV.
Barkanmu da dawowa. Ga labaran wasanni tare da Abu Hisham.
Barcelona ta doke Real Madrid da ci 4-0 a wasan mako na 29 a gasar La Liga da suka kara a Santiago Bernabeu a ranar Lahadi. Aubameyang ne ya fara cilla ƙwallo, sai Ronaldo ya ƙara ta biyu, sannan aka tafi hutun rabin lokaci. Bayan da suka koma wasan zagaye na biyu, Torres ya ƙara ta uku, daga baya Aubameyang ya ci ta huɗu. Kuma na biyu da ya zira a ragar wasan farko da ya buga a El Clasico. Aubameyang ya ci ƙwallo tara a karawa 11 da ya yi wa Barcelona tun bayan da ya koma Camp Nou a watan Fabrairu daga Arsenal a matakin wanda bai da kwantaragi. Da wannan ne sakamakon Barcelona ta yi wasa 12 a jere ba tare da an doke ta ba, sannan ta kawo ƙarshen fafatawa 11 da Real Madrid ta yi ba tare da an yi nasara a kanta ba. Idan muka dawo kuwa gida Najeriya, za mu ji cewa Kano Pillars ta yi nasarar doke Gombe United da ci 3-1 a wasan mako na 19 a gasar Firimiyar Najeriya da suka fafata a ranar Lahadi. Pillars ta yi farin cikin ƙwallon ta ci Pillars ta ci ƙwallonta ne ta hannun Eze a minti na 12 da fara wasan, daga baya ya ƙara ta biyu saura minti 7 su je hutun rabin lokaci. Gombe ta zira ɗaya ta hannun Yusuf Abdulaziz, daga baya Rabi'u Ali ya ƙara ta uku saura minti 2 a tashi daga wasan. Rivers United ce ta ɗaya a kan teburin da maki 42, yayin da Plateau United ke ta biyu da tazarar maki ɗaya tsakaninsu. Sauran wasannin kuwa da aka buga a ranar Lahadi a gasar Firimiya, Remo Stars ta doke Kwara United da ci 3-0. Plateau United ta doke Sunshine Stars da ci 2-0, inda Wikki Tourists suka yi kunnen doki da Enyimba United. Rivers United kuwa ta cilla ƙwallayenta 4-1 a ragar Akwa United. Labarin wasanni tare da Abu Hisham.
Sannu da ƙoƙari, shugaban rahoton wasanni. Karfe 4:10 agogon Saudiya, ƙarfe 1:10 agogon GMT da Ghana. Labaran cikin gida kuka saurara, bari mu leƙa ƙetare. Shugaban Ukraine ya yi wa 'yan majalisar Isra'ila jawabi a wannan Lahadin, inda ya buƙaci Isra'ilan da ta taimaka musu da makamai, musamman ganin yadda ya kuranta sojojin da cewa sun fi kowa ƙwarewa a duniya. Shugaban ƙasar Ukraine Volodymyr Zelensky ya nemi tallafin makamai daga Isra'ila, yana mai tunasar da Isra'ila yawan Yahudawan da ke zaune a Ukraine. Shi kanshi shugaban Zelensky dai Bayahude ne, kuma ya nuna ɓacin ransa ga 'yan majalisar Isra'ila kan yadda Rasha ta kai hari a kushewar tunawa da kisan kiyashin Yahudawan nan na Holocaust da ke Ukraine. Kafin yanzu dai shugaban na Ukraine ya yi irin wannan jawabin ga 'yan majalisar dokokin Amurka da Jamus da Kanada, inda yake ci gaba da neman a taimaka masa a zo a yaƙi dakarun Rasha. Wannan na zuwa ne a yayin da mahukunta a birnin Kyiv suka ce dakarun Ukraine sun yi nasarar halaka manyan kwamandojin yaƙin Rasha a wannan Lahadi. Sai dai kuma sun zargi Rasha da ƙoƙarin kaiwa biranen da rikicin bai shafe su ba hari.
Ranar 21 ga watan Maris ɗin kowace shekara rana ce da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin jaddada muhimmancin rubutacciyar waƙa ga al'ummar duniya gaba ɗaya, dangane da ilmantarwa da faɗakarwa da kuma samar da nishaɗi. Rubutacciyar waƙar, kamar yadda majalisar ta ce, hanya ce da ke bayyana halayen al'umma da al'adunsu da fasaharsu, haka kuma wani tsari ne na samar da kaifafan tunani da nutsuwar ruhin ɗan adam. Don haka ne ma majalisar ta ware rana ta musamman domin tunawa da ita. An tabbatar da ranar 21 ga watan Maris ce a matsayin ranar bikin rubutacciyar waƙoƙi ta duniya a yayin taron ƙungiyar bunƙasa ilimi ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNESCO karo na 30 da ya gudana a birnin Paris, ƙasar Faransa a shekarar 1999. A rana mai kama da ta yau na 21 ga watan Maris, A makamanciyar wannan rana ne na shekarar 1152 aka raba auren Louis, sarki na bakwai a Faransa, da Eleanor, wacce ɗaya ce daga cikin fitattun mata a Turai ta wancan lokacin. A dai makamanciyar wannan ranar ne na shekarar 1857 aka samu girgizar ƙasa a Tokyo wanda ta yi sanadiyar asarar rai 700,000. A dai makamanciyar wannan rana ne na shekarar 1921 Tarayyar Soviet ta tilastawa Vladimir Lenin da ya janye daga yaƙi saboda rushewar tattalin arzikin ƙasar. A makamanciyar wannan rana ne na shekarar 1961 Faransa da Amurka suka sanya hannu akan samar da tauraron ɗan Adam. A dai makamanciyar wannan ranar ne na shekarar 2012 aka samu juyin mulki a ƙasar Mali wanda ya tumɓuke shugabancin Hamadu Ture tare da kafa gwamnatin farar hula ƙarƙashin Ahmadu Sanugu. A wannan ranar dai mai kama da ta yau ne a duniya ake yin bikin ranar hukunci da yaƙi da nuna wariyar launin fata da kuma ranar dashen bishiya ta duniya da ranar rubutacciyar waƙa ta duniya da ranar samari a ƙasar Tunusiya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaranmu na yau, sai dai kafin mu sallama za ku ji maimaitawar kanun labaran. Kun ji cewar hukumomin Zamfara sun yi shirin yin sulhu da 'yan bindigar da ke addabar jihar. Kun ji cewa Ukraine ta roƙi Isra'ila da ta bata makamai. A ɓangaren wasanni kuwa kun ji yadda Barcelona ta lallasa Real Madrid da ci 4 babu ko ɗaya. Zancen hikimar mu a yau: Iyaka a'ani wasma'i ya jara, ka kiyaye ni.